Fa turƙashi. Batun zanga-zanga a faɗin Najeriya dai tura ta kai bango, inda a yau ma dai muna tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, inda ya sake dawowa a karo na biyu sanye da rigarsa ta malanta, wacce ya fito ya sake ƙalubalantar kafatanin ilahirin malaman Najeriya masu haramta zanga-zanga, inda ya ce babu wani ingantaccen hadisi ko aya da ta haramta zanga-zanga a Musulunci, sai dai akwai wasu bayanai da suka tabbata kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Malam Alhaji Bubakar Musa Garba ya shawarci 'yan Najeriya da kar su sake a wawantar da kwakwalensu, domin tsari ne na demokuraɗiyya ake ciki a yau ɗinnan. Ita kuma demokuraɗiyya sunna ce babba a gudanar da zanga-zanga domin ƙwatar 'yanci. Haka zalika ya yi nasiha ga malamai har da shi kansa akan su ji tsoron Allah, su tsaya akan tsarin karantarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin kada ya zamana a ce sun zama malam fada, malaman fada kuma 'yan koren 'yan siyasa. Shawarwari da wasu batutuwa dai da dama sun fito daga bakin Alhaji Bubakar Musa Garba, ɗan gwagwarmaya a yau ɗin nan, kamar yadda za ku ji. Mai sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar muhimman bayanan nasa da kuma saƙonnin nasa. Fatan mu dai har kullum Allah ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata a kodayaushe. Haka zalika muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar mana da alkhairi a kafatanin ilahirin ƙasashen al'umman Musulmi. Mai sauraro, da wannan zamu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Malam Alhaji Bubakar Musa Garba, tafaddal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya tashi lafiya. To insha Allahu za mu ɗora inda muka tsaya a game da wannan magana ta zanga-zanga da ake shirin yi a Najeriya. Kamar yadda na yi bayani, duk malamin da ya ce zanga-zanga haramun ce ba ya da hujja a ƙur'anance ko a hadisance, babu. Na kawo muku bayani zamanin manzan Allah da musallale da dama da na baku, da zamanin manzan Allah ma an yi zanga-zangal, kuma hallo zamanin sahabbai duka an yi zanga-zanga. Har na kawo muku ma yanda ma zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu musulmi sun fito daga faɗin duniya sun zo sun yi zanga-zanga a garin Madina. Inda manzan Allah ya ce haramun ce, babu yanda za a yi wani musulmi zai taso daga Basara, daga Kufa, daga Egypt, daga Yemen su zo Madina su ce za su zo su nemi hakkinsu sakamakon suna gani gwamnati ta zalunce su. Tunda na baku misali, a lokacin Usman ya sa duka gwamnoni duka 'yan Banu Umayya, yawanci duka dangin shi ne yasa. To sauran musulmi suka gani a bai dace ba, za a ce duka 'yan Banu Umayya su kaɗai ne, duka su ne a bitalamalin musulunci a hannun su yake, duk taska ta arziki ta musulunci a hannun su take. To abin da yasa suka zo Suka yi wannan zanga-zanga. To, abin da yasa na ce muku wannan ta koma matsala ta siyasa, shi yasa malamai da dama bisu tantamana waɗannan matsaloli, musulmi suka samu kansu cikin rudani. Kawai sai dai ka ji malami ya hutu ya ce maka zanga-zanga haramun ce a cikin musulunci, mu ba mu yarda ba, a bisa kan aqidan mu ta Ahlus Sunnati wal Jama'a zanga-zanga haramun ce. Duk malamin da ya ce zanga-zanga haramun ce baya da hujja ko guda a Qur'ani ko a hadisi. Eh, baya da. Sai wanda na baku misali, 'yan madakhila. Wannan 'yan madakhila wata firka ce da aka kirkiro ita ma, wanda su irin sarakuna na Larabawa su suke biyan kuɗaɗen waɗannan jami'o'i na cewa wannan aƙidar a sa musu ita aka ta zamana a kansu. Shi yasa akwai masu zahin kai iri-irin yara da muke gani a Najeriya suna fitowa suna zagin kowa da kowa a bisa kan duk wanda ya fito ya wai ya fito na fito da gwamna ko da wani ɗan jami'i na gwamnati ko wani wane ne, sai a ce shugaba ne, ba a fito na fito da shugaba. Eh, to waɗannan duka jahilai ne, ba su san tarihin addinin musulunci ba. Wanda ya san tarihin addinin musulunci to ya san abubuwan da suka faru bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo zuwa ga karni na uku, duka al'amuran da suka faru a lokacin zaka gane addinin musulunci. A yanzu musulmi diya ba tarihi ba suke karanta, malamai diya abin da suke dora ma wannan ɗaliban su aƙidodin da su ma aka koya musu ne. Kenan babu wani mamaki, abin da shi malamin ya koya ne a bisa kanshi aka bashi da kuto. Ko na hadisi ne, akwai hadisan da ya koya su ne da kuto a saman su. In na wa'ansu littattafai ne, ga wanda za a ce ya karanta, a koya mishi su, a sa mai wannan aqidai, shine zai zo ta karanta su da Larabci. Kai da baka yi Larabci ba, baka yi wani karatu ba, kawai zaka ce kai malam iya ta karanto littattafai, ko da ba bisa kan layi ba yake. Kai ilimi gare ka, ya za ka yi ka gane? Ba yanda za a yi ka gane. To shekaran jiya sakamakon da ne wannan fashin baki a game da waɗannan matsaloli, akwai yan uwa, Allah saka musu da alkhairi, diya sun yi ta addu'a na alkhairi, kuma akwai diya da suke biyuwa, kuma dama za a samu saɓani na ra'ayi, waɗanda su suna bin malaman su a bisa kan cewa zanga-zanga haramun ce. Aka ce a gaskiya malam Abubakar, abin da kake faɗi gaskiya mun yi amanna da duka abin da ka faɗi, amma a bisa kan wannan fannin na zanga-zanga fa gaskiya mu akwai ayat tambaya. To akwai ayat tambaya, ka je ka tambayi malamin ka ya kawo maka hadisi ingantacce na manzon Allah da manzon Allah ce zanga-zanga haramun ce, ko ya kawo maka aya ta Qur'ani. Qur'ani, addinin musulunci ma Allah subhanahu wataala duka kai ko wannan duniyar ma Allah ya gina ta ne da adalci, kuma Allah ya bayya son zalunci. Ha, Allah bai san zalunci. Ha, wallahu la yuhibbu zalimun. Allah bai ya san azzalumai. Kuma Allah duka Alqur'ani in ka ɗauka, huto na huto ne ake da ƙarya da gaskiya, huto na huto ne da ƙarya da gaskiya. Annabawa da dama duka huto na huto ne suke da waɗanda suke shugabanni na kafarai na lokacinsu. Eh, to sai a ce maka a addinin musulunci a cikin aqidar mu ta Ahlus Sunnati wal Jama'a babu zanga-zanga, babu zanga-zanga. Ina hujjarka? Tunda a komi inda ba an ce ba ilimi ne, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Inda gaske ne ka ka hujjarka. Yanzu malamai diya ba sun fara sanyi ba, sun fara dawowa, wanda suke cewa mu muna bisa kan bakar mu, babu zanga-zanga a cikin musulunci, babu zanga-zanga, hatsari ne. Ka kawo hujjarka. Sai kun kashe talakawan Najeriya za ku ce babu zanga-zanga? Allah saka ma da wani, ina gani shine wanda yake gashi da suna shugaban ɗan majalisa, Indimi. To wannan Indimi ai da ya tashi yanzu APC yake, amma ya inkarin abin da suke yi. To wannan shine shugaba, amma saboda wannan aka ce za a dakatar da shi saboda ya yi fito na fito da zaluncin da ake. Malaman da suka je suka yi Muslim Muslim ticket ba sun fara tona ma ba junan asiri yanzu. Yanzu babban malamin wancan shi wanda ya je ce ga malamin da ya ce ya zo ya same shi ya ba shi kuɗi, ina gani ko aka suka yi kuɗi aka ba su duk suka yi kashe mu raba. Yanzu suka samu al'umma suka zo suka wawantar da su, suka jahilantar da su, suka tura su je su yi Muslim Muslim ticket. To wancan Jingir ba ya fito ya magana ba, ya ce a ni Pantami ya same ni, ya zo ya ce ga magana ta waye waye kaza kaza kaza, aka kawo aka ce mu zo mu kama, suka kama. Da suka kama kuma duka ba an ba su kuɗi ba, dukan su yawancin su duka kowanne ba a biya mishi ba kujerun haji, duk ba sun tafi ba, duka ba ana ba su tallafi ba. To malamai sun da su da yan siyasa suke yawo yanzu. Allah ya ji kan Ja'far Mahmud Adam. Ja'far ya ce duk malamin da ka gani shine malam fada, malam yan siyasa, to ya ce ba yanda za a yi sai an yaudari imanin shi. To abin da ta samu malaman Najeriya a yanzu, kwaɗai ya kai malamai da yawa zuwa ga karkacewa daga tafarkin, daga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai a zo a bisa kan mumbari ana taratsi, sunna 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 sunna, ana kuka wani lokaci a aqidan mu ta sunna, a kazan mu na sunna, babu zanga zanga, babu zanga zanga, babu zanga zanga. Kaka hujja gashi na ka muku hujjoji, darasi na kusan awa guda ne satin da ya wuce. Wanda suke so su je Hausar mu TV su je su bibiya su ji abin da na faɗi. Dan yau kawai dan takaitaccen bayani ne zan yi.
Saboda wannan Juma'a sai kun gani yanzu huɗubobi sun sake. Ina mai tabbatar muku da haka, saboda sun ga abin ya ɗau zafi yanzu. Da yawa sai sun sha kwana, da yawa sai sun yi U-turn, U-turn za a yi da yawa. Ku bari ku ga malaman da yawa sai ku san da kenan ba dan Allah ba ne. Da yawa yanzu ba za su zo ba su ce muku a yanzu dai abin da za su fara, to yanzu da dai kaza ne, kaza ne, duk sai sun san dabarbarin da suka muku. Ba su suka tallata muku Muslim Muslim. Malami za ka ga ya hau bisa kan mumbari, iya cikin karatun shi na wani littafi, sai ka ga ya dan dakata: "Eh, to muna so dan mu gaya muku a bisa kan wane wane, ga nagartar shi, ga wayekin shi, ga wayen shi, kaza kaza." Bisu inkarin demokradiyya, amma a yanzu suna inkarin zanga-zanga. Demokradiyya kuma an gina ta ne a bisa kan zanga-zanga. In ma babu zanga-zanga, to babu demokradiyya. Kada a wawantar da ku 'yan Najeriya, kada a sake a wawantar da ku, sai a ɗarme zukatanku, a ɗora ku bisa kan waɗansu ababe waɗanda ba sunna manzon Allah ba ne, sai a ce muku a wannan abu sunna ne, sunna, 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 sunna. To ku tashi daga barci, wallahi summa tallahi. Kuma malamai, mu ji tsoron Allah, hadda ni kaina, tunda ni ma malami ne, kuma ina faɗakarwa, kuma hallo ina yin fatawa, ina yin da'awa kenan. Dan haka duk malami ji tsoron Allah, saboda gobe kiyama manzon Allah ce malamai su za a fara kai jahannama. Waɗanda kuke gani mabiyan waɗannan diya tana daga cikin ku fara shiga aljanna kafin wani malami ya shiga, ko wani malami a gaban ku za a riƙa birgima da shi, saboda a duniya sun batar da al'umma. To Allah shirye mu, saboda bayan Allah sun sakankance da ku. To amma sai ku riƙa gaya musu abubuwan da ba haka ba ne, babu hujja a Qur'anance, babu hujja a hadisance. Su wancan ƴan madakhila wannan, ku bar zancen su. Wancan haka aka ɗora su, wannan sunna ce ta Banu Umayya aka ɗora su samanta, saboda sakamakon a lokacin an kashe Usain da sauransu duka, aka rirrihe wa'annan abubuwan, sai aka ce to babu zanga-zanga da sauransu. Yazid da sauransu duka suka dandanne wa'annan. Daga baya aka ta kirkiro wa'ansu hadisai ko wa'ansu abubuwa, fatawoyi hakan ga, waɗanda ba sunna bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk malaman wannan shine suke bi. Saudi Arabia da aka gina ta da Ibn Abdul Wahhab da Ibn Saud suka gina ta, ba pact ba ne suka yi? Sun yi pact ne kenan, da irin fatawarsu ce za a ta yi can ta sarakai. Ba a inkarin sarakai, saboda shi aka hudo na fatawa babu zanga-zanga, saboda sarakai da azzalumai su ci burin su babu baka. Saboda ku kuna tsoron Allah, sai a gama ku da malumai, malumai su zo su hau su baku fatawa, saboda su wancan su yi mulkin su cikin lamun lahiya, su zalunce ku lamun lahiya. To Allah baya son zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo dan ya yaki zalunci ne, ya yaki zalunci. Ha, ya yi fito na fito da duk shugabannin azzalumai na Makka. Sai ku ce babu zanga-zanga. Zanga-zanga me zanga-zanga? Protesting shine zanga-zanga. To amma shawarar da na ba da shine nace ku ba gwamnati notice gashi, kuma gwamnati ta ɗauki matakin da za ta ɗauka, wanda kundin tsari na Najeriya ya ba ku inci na ku yi wannan zanga-zanga, a cikin kundin tsarin Najeriya yake. Kuma hallo su kuma gwamnati su san su kare rayukan mutane, saboda kamar yadda na ji, Allah saka ma Ahmed Gumi, ga malamai wanda suna bincike da ilimi kuma suke magana, amma ya ta dora ku bisa kan wannan. Duk wani malami da zai zo muku da basira a dora ku bisa kan wannan. Ko yi son wanda suke zahin kai, a zo a yi muku zahi, a yi ta uhu sama mumbari, a yi ta hargitsi, a yi ta hargitsi, wanda kawai babu wasu hujjoji sari su kaga hujja ga ta nan sarihiya wal alkitabu was sunna kin da ake ta babu shi, an kawar da ku daga saman shi. Ha, mutum ba zai kawo maka ba ayar Qur'ani, ba zai kawo maka ba hadisi ingantacce, amma sai ce maka zanga-zanga haramun ci a aqidar mu ta Ahlus Sunnati wal Jama'a, al khuruj wane ne, kaza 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 kaza. Khuruji da zanga-zanga ba ɗaya ba ne. Khuruji shine rebellion, ka zo ka ɗauki makami ka ce zaka yaki gwamnati, wannan haramun ne, kamar yadda yan Boko Haram suka yi, ban yarda da wannan ba. Ha, to su ma irin ai sakamakon wani gurgo fatawa ce da suka ɗauka suka je suka faɗa cikin waɗannan abubuwa. To wannan dole ne fatawoyi, dole sai an riƙa auna su da ilimi da mizan. Kuma yanzu malaman da suka hau mumbari satin da ya wuce suke cewa in ka sabko ni daga mumbari ka ɗora ubanka. Wannan maganganu ne da wani lattijo da ya zo da wata sandar shi, wai duk wani yaron da ya zo ce zai sabke ni daga mumbari sai an yi gawa biyar, sai an yi kai za ka binne biyar, wancan zai binne biyar, wancan 15, sai an yi gawawwaki. Billahi lazi kaza kaza, iya rantsuwa kuma iya ashariya. To ku da kuke ba da tarbiyya, malamai ya kasance yanzu da suke ba da tarbiyya, waɗansu kalmai za ka ji maganganu na batsa a bakin malami. Wace irin sunna ce kuke koyawa? Haka sunna manzo Allah take? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sunna manzo Allah bace. Malumai sai ka gani malami ya hau munbari da sunan wai shi addini yake, ya fara zagi, ya fara ashariya, ya fara kaza, ya fara zage damtsi da sauransu da wani. Haba da Allah, mu ji tsoron Allah fa. Kuma wannan manzon Allah, Allah subhanahu wataala a Qur'ani ce: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana, wajadilhum billati hiya ahsan." Amma babu wannan kakkausan harshe da wani mai ba shi ba ne zahin da'awa, zahin kai ba shi ba ne da'awar sunna. Ha, walau kunta fazzan ghalizal qalb Lanfaddu min hawlik. Manzan Allah, Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. In ba dan da rahamar da Allah ya malalo maka ba kai manzan Allah, to da waɗannan mutanen sahabbai ba za su kasance ba tattare da kai. Saboda manzan Allah ba mai kaushin harshe ba ne, kamar yadda muke ga malamai da sunan sunna suna hawa munbari ana ta ihu, ana ta zage-zage, ana ta ashariya. Ha, to dan Allah mu ji tsoron Allah malamai, wallahi summa tallahi mu ji tsoron Allah. Kuma malamai gobe loma jahannama mutane guda huɗu in ji manzan Allah ce, masu arziki da malamai da shugabanni azzalumai. To waɗannan suna cikin lomar farko, masu arziki na farko malamai, saboda ni sun ɓoɓɓoye ma mutane ayoyi, sun masanya ayoyin Allah da farashin duniya, kamar yanzu yanda wanda ya musulun musulun suka yi musulun musulun, wala tashtaru bi ayatina samanan qalila, musulun musulun, wala tashtaru bi ayatina samanan qalila. Kun zo demokradiya kun amince da ita, amma kuma a cikin kundin tsarin demokradiyyar da kuka yarda da shi, kuka je kuka yi voting, kuka je kuka yi campaign na ce a zaɓe su, a cikin kundin tsarin akwai kuma an halatta zanga-zanga. Sai ku zo ku ce a'a haramun ne. To Nigeria dokar musulunci ake, kundin tsarin musulunci ake bi, shari'ar musulunci aka tsaida a Najeriya. Ina kan mutane ki? Najeriya ƙasa ce ta Kirista, ta musulmi, ta maguzawa, ta wanda duk wanda ya ga dama ya addinin shi. Haka Najeriya take ko ba haka ba take? Ko kuma an samu saɓani ne ni ban gane ba ne, tunda ni ba dan Najeriya ba ne. To Allah shirye mu. To dan haka matasa na Najeriya, ku tashi ku nemi hakkinku. Duk wanda ya zo, malamin da ya ce muku wai a'a wai haramun ne, a cikin wannan halin da kuke zanga-zanga ta halatta a demokradiyance, kuma a cikin addinin musulunci akwai zanga-zanga, sai dai a cikin addinin musulunci zanga-zanga tana iya kasancewa halal kuma tana iya kasancewa haramun. Amma a cikin halin da ake na Najeriya a yanzu, ko a musulunci zanga-zanga ta halatta a Najeriya a yanzu, saboda an zalunce ku. Allah kuma ya ba da, ya ce duk wanda aka zalunta ya tashi je nemi hakkin shi. Ku zamna nan, ku je cikin masallaci a yi ta ce muku ku je ku yi ta alkunutu, ko ku je ku yi ta astaghfari, ko ku je ku gani in Allah ya kawo muku sauyi. Sai su kawo muku aya kuma sai su juya muku ita. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na ji wasu malamai, a ana sako ana kaza, eh wannan kin ma sai an daina shi, amma kuma a zamana a yi kallo, a je a shiga masallaci, a je a yi ta addu'a, Allah ba zai kawo muku sauyi sai kun tashi kun je kun inkare su, sai kun yi riko da sababi. In ba ku yi riko da sababi ba, Allah zai sake muku ne? Ku zamana nan, kar ku je ku yi zanga zangal ku gani. Billahi lazi sun na ƙasar da ku, sai sun na ƙasar da ku. Qur'ani ga ta nan a bayyana take, babu wani rudani a cikin Qur'ani. To mu tashi da kanmu, matasan Najeriya, ku tashi ku huta, ku yi zanga-zanga, ku kwaci incin kanku. Tinubu kuma wallahi gashi na yanzu abubuwa ai shi ya maza ya sake, in bai sake ba komai ya iya faruwa. Na ji malamai da dama suna kira ma ga juyin mulki da sauransu a Najeriya. Wallahi Tinubu ka tashi maza ku biya musu bukatun siyara nan, in ba haka ba komai iya abin ne. To dan haka mu ji tsoron Allah malamai, wallahi mu ji tsoron Allah. Yanzu wannan juma'a za ta zo, sai kun gani an sake fatawoyi da dama a saman mumbari, sai kun sha mamaki. Wancan satin ba yan musulun musulun ba sun tashi sun fara zanga zanga, muna nan saman bakanmu, haramun ce, haramun ce. Da yawa sai sun dawo daga riƙe wannan fatawal. Kuma ina jire duk malamin da ya ce zanga zanga haramun ce, kawo hadisi ingantacce na manzan Allah, ko ce a cikin musulunci babu zanga zanga, ko ka aya ta Qur'ani. Ba su da wannan fatawa ce ta Banu Umayya. To Allah shirye mu, Allah shirye mu, Allah shirye mu. Malumai diya gashi sun gaigaya musu ai su Bello Yabo, a su da Kuta Idris, suka ce mun gaya muku yaudara ce musulun musulun kuka je kuka yi. A kun gani, ni ban na bin kowane ɓangare daga cikin yan ɗariƙa jiya sun yi magana mai kyau da yawa. Akwai Sabul Fatahi, duka sun fito sun yi magana, sun ce a mun gaya muku. To gashi na yanzu malumai darajar ku tana nan tana zubiya saboda kwaɗayi na duniya. Dama haka ya ba da Allah ya ba da misali a cikin Qur'ani, malaman da suke kwaɗayi, malam fada, za su zama kamar karnuka wanda kawai in ma an kore su dawowa suke. Ko ba haka ba? Allah ba da wani malami da ake cewa Malam Dan Ba'ura, ku je ku karanta mana. To Allah ka shirye mu, Allah ka koro mu sauƙi ƙasashen wannan namu da Niger da Najeriya. Allah ka koro mu sauƙi, Allah ka koro mu sauƙi. Kuma mutane gashi da suna talakawa, ku tashi ku nemi hakkin ku. In ba ku nemi hakkin ku, duk wani malamin da ya zo ba ku fatawa ce ku je ku zamana waye waye, ku zamana nan ku nakasu. Ai na shurare akwai wani, ina ga Ahmad Gumi yayi wani bayani, ya ce to, ya ce yanzu mutane ne wanda da kana ba su Panadol, yanzu abin malatin nasu ya yi karhin Panadol, sai ka je kai ta sa cikin masallaci kana musu aya, kana musu waye, kana ta zanga zanga haramce, za su ji ka? Ya za su ji ka? Yayi gaskiya kuma shi Ahmad Gumi, Shak Ahmad Gumi, Allah saka mishi da alkhairi. Wannan gasu suna iya gwargwadon su. To saboda guba ta aqida yanzu ita ta lalata Najeriya, guba ta aqida.
Ita ta lalata Najeriya. Malami zai faɗi gaskiya, saboda ba dan ɓangaren ka ba ne ba za ka karɓa ba. To mu mu tsaya a matsayin mu na musulmi, kuma musulmi mu haɗa kanmu. Wallahi Allah da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kin wannan, in ba mu kasance ba haka nan, to kullum muna cikin ƙasƙanci. To Allah ka samu dace, Allah ka kawo mu sauƙi wannan dambarwa da take faruwa Nijar da waɗannan ƙasashen kafirai da suka samu gaba, da wannan bala'i da muke gani a Najeriya na yunwa da fatara da kashe-kashe nake da nafin, Allah ka saukin shi. Allah subhanahu wataala ya kawo mu sauƙin al'amura ko ina. Allah ya kama musulmi sauƙi a cikin rayuwarsu. To Allah ya sa mu dace. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقول قولي هذا واستغفر الله ولي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.